Assalamu alaikum. A yau zan bada wani application ne wanda mutum zai iya samun kuɗi kyauta as long as kana mining, as long as kana mining kana samun a token ɗin a application ɗin. Za ka cire token ɗin nan ko da na $1 ne ko $2 ka samu ko $3 ka samu. Kuma daɗin abin, token ɗin yana 0.2 cent ne yanzu. So ma'ana kenan za ka dinga samun 0.2 cent every day kana mining. Wannan application already yana kan CoinMarketCap kuma yana kan CoinGecko, ma'ana kenan token ne na zaman kanta, ba kamar Pi ba da kawai mutane suna mining tintini, kuma coin din a Pi baya da utility, baya kan blockchain. Wannan token yana kan blockchain already, is an existing token already, yana kan CoinMarketCap da CoinGecko. Za ka yi ka siyar da shi, kai swapping din shi zuwa USDT ko kuma zuwa kuma wani irin coin kake so a duniya. Za ka kai download din application din a Apple Store ɗinka. Gashi kamar da aka rubuta "Hi, buy and earn crypto, buy and sell cryptocurrency". Za ka yi download ɗin shi. Idan ka yi download ɗin shi, za ka yi register. Bayan ka register, za a ce ma ka sa invite code, ma'ana waye invite ɗinka. Zan bar invite code ɗina a ƙarshen wannan video saboda a sa. Idan mutum bai sa invite code ba ma, bara a kai shi next step ba. Kamar yadda na ce already, kun gani yana kan CoinMarketCap, ga price ɗin shi, current price ɗin shi. Daɗin Stephen Ross da sauransu, CEO ɗin a bitcoin.com, CEO ɗin crypto.com, Tencent da Alibaba, duk su suke kan wannan project. Mutane hudun nan, Stephen Ross shine babba daga cikinsu, shine CEO ɗin a crypto.com. So cryptocurrency ba wani abu bane da dole sai mutum ya sa kuɗi. In baka da kuɗi, kana as long as zaka yi aiki, kana mining kullum, kana shiga application din, zaka samu riba sosai. Kai mining ka tara kamar $10, $50, in ka ga kuɗi ne a wurin ka, zaka yi swapping din shi, kai exchange din shi zuwa kowane coin, zuwa USDT, ka tura ko ina kake so ka siyar kuma ka samu kuɗin ka cash. Wannan ni a tunanina ya fi Pi Network. Kamar da na video akan Pi Network, an tambaye ni scam ne ko legit, na ba da dalilai na da na ce scam ne, kuma na ba da dalilai na da zai iya zamantowa legit ne. Ga wannan Hi, in za ka iya ka ba ma kanka time kana mining din Pi for this long kuma baka samu wani abu ba har yanzu, mine Hi. Idan wannan bidiyon ya taimaka ma, ba ka manta kai following dina. Na gode.